Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafinmu mai suna 'Yar Kwangila. Na marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ilham yogurt da ruwa ta siya, sai balangu, ta koma mota bayan ta yi sallolinta. Bata daɗe da shiga mota ba ta tashi, suka ɗauki kusan awa 2 suna tafiya. Sannan suka isa Rivers State, garin da Hausawa ke kira da Fatakwal. Yamma liƙis suka sauka, ta kira namba abokin Baba Shehu. Minti 30 ya iso a cikin taxi, ya ɗauki Ilham suka wuce. Bayan ya kira Baba Shehu ya sanar masa Ilham ta iso lafiya. Wacce Ilham za ta yi wa aiki ba kowa ba ce face Anna, kakar Taufik. Uba Saluwa, abokin Baba Shehu, har gidan Anna ya kai Ilham. Anna tana zaune tana kallon TV. Ba wata tsohuwa ba ce can. Ilham ce da Uba suka shigo ɗauke da sallama. Anna da ƙyar ta amsa musu gaisuwa saboda ita in dai talaka ne to ba ta ba shi muhimmanci. Ba komai ba ne a wajenta. A ƙasa Ilham ta tsuguna, wata mahaukaciyar tsawa Anna ta daka mata, wanda ba shiri ta miƙe tsaye. Anna a fusace ta ce, "Ba a aikata komai a gidana face na ba mutum umarni. Wannan uban shirgin kayan duk naki ne?" Ilham ta ce, "I, nawa ne. Makarantar kwana za ki je ko kuma ina za ki?" Uba, kwashe wannan kayan ka yi waje da su can ɗakin shirgi. Ilham a ranta ta ce, "Tab, ashe za a yi ta. Tsohuwa, bari na goge na gane kan gari, za ki san wace Ilham." A fili kuwa Ilham cewa take, "Ya haƙuri iya, ba suna na iya ba, Anna nake." "To Anna," cewar Ilham. "Je ka Uba, ka gama aikinka." Ilham tana shan kallon aiki sai zagaye suke yi a gidan. Anna ta kira wata budurwa mai dafa mata abinci ta ce, "Harira, kai wannan ɓangaren kwa ba ta abinci, a tabbata ta yi wanka." "To Anna, taso mu je." Ilham ta miƙe ta ce bismillahi a hankali kamar mai raɗa. Ta ce, "Anna uwaki uwaki." Anna bata ji sosai ba ta ce, "Ke uban me kika ce?" Ilham ta ce, "Cewa ne bismillahi. Anna uwarmu mai karamci." "Oh to je ki. Amma na yi zaton zagi na kika yi." Ilham ta ce, "Allah ya kiyaye, ai ko ba komai ke kakata ce." Tsawa Anna ta buga mata, "Allah ya kiyaye ki zama jikata. Duk zuri'ata babu talaka mai bauta." Ido Ilham ta zaro waje tare da bin bayan Harira. ‘Yar aikin ce mai suna Harira ta kai Ilham ɓangaren masu aiki. Gaskiya gidan Anna ma ya haɗu sosai, madaidaici ne, mai tsananin kyau. Babu abin da babu na more rayuwa. Wani ƙaramin ɗaki aka kai Ilham da katifa 'yar madaidaiciya, sai ban ɗaki a ciki ƙarami. Ilham ta san komai saboda zama a gidan Hajiya Uwani. Ilham dai gefen katifar da ta zauna. Wundon ɗakinta yana kallon compound zuwa bakin gate. Kayanta ta ga wani ƙaton namiji arne ya kawo mata, babu tunanin wani ɗakin mace ne, saboda garin arna ne. Abinci Harira ta kawo mata, shinkafa da wake da mai da yaji. Ilham baki buɗe ta kalli plate ɗin ta ce, "Harira, kike ko me? Gida kamar wannan a ce an dafa shinkafa da wake?" Baki Harira ta taɓe ta ce, "Ai Anna, in dai ke talaka ce 'yar aiki to ba za ki ci abinci mai daɗi ba. Ta ce talaka abin da ya saba ci a ƙauyensu shi zai ci a gidanta." Ilham ta ce, "To ita kuma haka take?" Ki yi taka tsantsan kawai," cewar Harira. "To ni kuma gashi bana cin shinkafa da wake ko a ƙauye, haka nake." Cap, ai ko kar ki sake Anna ta ji, don wallahi sai ta ƙare miki cin mutunci. Idan kuma kika yi mata rashin kunya, ƙarshe maza za ta sa wallahi su zane ki tas. Sai sun miki dukan kawo wuƙa. Sannan akwai wani jikanta sunansa Taufik. Tana masifar sansa. Ko kallo ba ta so mai aiki ta yi masa. Allah ma ya taimake ki gidan kiwon dabbobinta da ji ta ce za ki dinga kula da su. To wallahi ki kula. Ko kaza ce akan a yanka ta, gwara a barta ta mutu a haka. Haka Anna take, kuma jikanta shi ma yana zuwa ganin dabbobin nata, ya ga ya aikin nasu yake. A can akwai ma'aikata maza da tsofaffi su biyu, amma Anna ta ce cutar da suke yi shi yasa ta sa aka nemo mata wata 'yar aikin, wato ke. Ki kiyaye zama da ita, duk mutuncin da kike mata rana ɗaya kika yi kuskure to wallahi sai kin gane kuranki. Goron numfashi Ilham ta ce, "To gashi kuma ni bana jin magana, ba mutunci ne da ni ba. Ya za a yi kenan?"
Harira ta ce ni dai na faɗa miki gaskiya, babu ruwana. Za ki ci shinkafar ko a'a? Ilham ta ce ba na ci fa, na faɗa miki. Harira ta ɗauke abincinta ta yi gaba. Taufik yana ofis, wayarsa ta shiga ringin. Mujahid ne yake kiransa, yana ɗagawa zaginsa ya fara yi. Yana aikin banza, ana ta kiranka baka ɗaga waya. To dama faɗa maka zan yi, na samo maka wata matar aure. Sunanta Safiya, ‘yar asalin Jigawa ce. Cirani babanta ya zo nan garin ya haife su. Talakawa ne, sun saba da wahala, amma wallahi nutsatsiya ce. Ba damuwa, zan aure ta a haka. A shirya ranar da Ummi za ta ganta, idan ta yi mata sai na aura kawai. Kawai ka shirya, jibi zan kawo ta ta je wajen Ummi ka faɗa mata. Ya ce shi kenan. Bayan kwana 2 Mujahid ya kai wa Safiya kaya masu tsada kala biyu wanda za ta sa. Iyayen Safiya sai murna suke yi ‘yarsu ta samu miji wanda kuma kwangila za ta yi a biya ta kuɗi. Baban Safiya ya fi kowa murna auren saboda idan ta samo kuɗin jari zai yi da shi. Matuƙar zai samu kuɗi haka to ko yau aka ɗaura aure gobe za ta iya tarewa. Shi babu damuwa. Lokacin da ta ci kwalliya cikin wata shadda pink 'yar gaske, Mujahid ya zo ya tafi da ita a motarsa. Safiya tana da nutsuwa, sai siffarta ce dai ba kyan fasali, jikinta siriri. Duk kayan da ta sa ba su yi wani mata kyau ba. Amma idonta dara-dara ne, sai dai jajir da su sakamakon tana da lalurar ido. Idon nan kamar jan gauta. Ganin irin mahaukacin gidan su Taufik, Safiya ta ruɗe. Nan take ta ji wannan gidan ya shige ranta. A ranta ta ce ko don wannan gidan ai ka so mutum. Da sauri Mujahid ya kalle ta saboda zancen zucinta ne ya fito fili. Bata sani ba. Ci gaba da magana ta kalli motoci. A nan sai wacce na zaɓa, wayyo a yi sauri a je na ga angon nawa. Baki buɗe Mujahid ke kallon ta bai ce komai ba. Ya mata iso zuwa falon Ummi inda Taufik da Sadiq ke zaune. Suna hira. Mujahid ya sallama, Safiya na bin sa a baya. Jan idon Safiya kaɗai sai da ya firgita Ummi. Ita ma a ƙasa ta duka ta gaida Ummi. Sadiq ya ce za mu sanar mata ita ce wacce za ki kula da ita. Cikin zumuɗi Safiya ta ce insha Allah. Ta ce wayyo Allah, wannan farin ne mijin nawa. Daɗi kashe na Allah, na gode maka. Ta furta tana washe baki tare da ɗaga hannaye sama. A rubuce Taufik ya tambayi Ummi ta yi. Ummi ba a son ranta ba, amma don kar ta wahalar da ɗan nata ta ce ta yi kawai, ba damuwa. Amma ku tashi ku tafi gidan Anna ku kai ta ta ganta, ka san idan Anna ba ta son ta ba za ta bari ka aure ta ba. Taufik ya ɓata rai zai yi musu, Ummi ta ƙwace biranta ta kora su. Ita kuwa Safiya gani take yi ta cinye zaɓe kawai sai ta saki wata dariya tana washe haƙoranta gaftara gaftara. Taufik can nesa da Safiya ya fara tafiya, su Mujahid suna gaba. Safiya har da dawowa kusa da Taufik. Duk kuɗi ya ruɗa ta. Motar Sadiq Taufik ya shiga, Mujahid kuma ya ɗauki Safiya suka tafi gidan. Ilham har yanzu Anna bata tura ta gidan gonar ba, sai wahala Anna take sa Ilham iri-iri. Yau ma da yamma ta kira Ilham, sanye take cikin ƙananan kaya, jeans pencil da t-shirt red, sai hijab ɗin da ta saka ƙato. Ilham tana gabanta a durƙushe amma har yau bata ce mata komai ba. Daidai lokacin suka ji motoci sun tsaya cikin gidan. Anna da ƙyar ta ce da Ilham, yi min tausa. Na ji an yi min tausa mazari. Na ji an ce har rawa kika samu dama kina yi a gidan nan, ko? Nishaɗi ne ai expire lady, cewar Ilham. Anna ta ce ke turanci za ki yi min? Ai nufi na sunan matar kirki shine expire lady. Anna ta ji daɗi, ta yi zaton Ilham yabanta ta yi. A ɓoye Ilham ta yi wa Anna gwalo. Daidai lokacin su tafi suka shigo ɗauke da sallama a bakinsu. Ilham a hankali ta ɗago kanta sama tana yi wa Anna tausa. Har za ta saki ihun murna ganin wanda ya taimake su. Amma sai ta fasa, tunawa da ta yi da halin Anna. Sai ma nuna ta yi bata san Taufik ba. Ta ci gaba da yi wa Anna tausa. Anna saboda gadara tana ganin su Taufik da bakuwa amma ko kula su bata yi ba. Gaisuwar ma da ƙyar ta samu ta amsa musu. Ita kuwa Safiya ko gaisuwar ta Anna bata amsa ba. Sai ma Ilham da ta cewa ke na ji an ce rawa kike min a gida. Gidan shedanu ne? Ilham ta ce haba expire lady, ki yi haƙuri. Da sauri su Mujahid suka kalli Ilham. Anna suka gani tana wani jin daɗi, ta kalli Taufik ta ce kai yaro, Kaji inda aka iya yabo da Turanci, kai ba uwar da ka iya. Dariya suka yi gaba ɗaya ba su ce komai ba, nan sun ga an gama da Anna ba ta sani ba. Haka Anna ta daka wa Ilham tsawa. Ke, ɗauke ni cak ki maida ni saman tirisita zan miƙe. Su Taufik suna kallon ikon Allah, ta ya wannan yarinyar Ilham ta iya ɗaukan Anna wacce take da ƙiba. Ilham ta ce an gama. Ta sa hannu biyu ta yi wa Anna ɗaukan jaririya cak ta ɗauke ta tare da maida ta inda take so. Anna ta ce saura rawar da aka ce kina yi a gidan nan. Wallahi idan baki yi ba sai na sa an zane ki. Dan nan ba gidan ubanki ba ne da zaki yi min rawa a gida ba izini na. Kallon Taufik Ilham ta yi, kwarjininsa da kunyarsa ya sa ta ji ba za ta iya rawa a gabansu ba. A nutse ta ce na zaɓi a zane ni akan na yi rawar. Safiya tana gefe har wani yanga take ita ala dole ta dace. Mujahid ne ya yi wa Anna magana ya ce dama matar da Taufik zai aura muka kawo miki. Za ta gaida ki. Da sauri Ilham ta kalli Taufik suka haɗa ido. Lokaci guda kowa ya janye idonsa. Anna kuwa waige-waige ta fara yi tana tambayar ina matar. Tana ina? Safiya tana kallon ikon Allah wato ma bata ganta ba. Sadiq ya ce ga ta fa Anna. Tsaki Anna ta ja ta ce wasa kake yi Taufik. Na Allah ku tashi ku bani waje. Ba za a aure ta ba. Ka rasa wacce za ka kwaso sai wannan ƙirar talakawa? Wallahi ban amince ba. Dama Taufik shi ma ba damuwa ya ba sai ya kalli Safiya ya ce to kin ji ba laifina ba ne ki yi haƙuri. Tsawa Anna ta daka mata ta ce tashi ki kama gabanki. Da sauri Safiya ta miƙe ta yi waje. Mujahid ya bi bayanta da sauri yana ba ta haƙuri amma kafin ka ce meye Safiya ta faɗa Nafef ta bar layin ma gaba ɗaya. Taufik ma da Sadiq barin gidan suka yi baki ɗaya. Hajiya Uwani washe gari da asuba ta farka bayan su Ilham sun yi tafiyarsu. Ba tare da ta kalli wajen ba ta sa hannu cikin duhun ɗakinta za ta jawo torchlight za ta haska. Ɗaura hannunta ke da wuya ta ƙwala wani uban razanannen ihu. Nan fa hannunta ya maƙale, ita kaɗai ta fara vibration tana jijjiga. Jin ƙarar ta yin aikin ta mutum biyu suka shigo da gudu suna tambayar ta Hajiya lafiya? Fitila suka kunna haske ya gauraye ɗakin suka hango Hajiya hannunta saman durowa. Kan torchlight tana ta jijjiga. Kalli waya ce aka haɗa shokin da ita. Ƙatuwar sanda suka ɗauko tare da make torchlight ɗin ta faɗi gefe gaba ɗaya. Lokacin Hajiya ma ta faɗi ƙasa. Tana jan numfashi da ƙyar motsi ta kasa yi. Nan take suka nemo direba suka tafi da Hajiya asibiti. Ramsi tun da ta koma suka kasa gane kanta, wai ita ta waye. Komai na 'yan birni take yi ga jarabar sa ƙananan kaya. Gashi da ƙyar suka samu ta dawo gida da addu'a, yanzu ba sa son abin da zai sa ta ƙara barin gida. Shi yasa ba sa takura mata, sai abin da take so take yi. Ga wayar jaraba ta kira manaja ta kira Ilham ko su su kira wata su yi ta waya ko gajiya ba sa yi. Zubairu Rocket da Anty Halima talauci ya sa su a gaba. Soyayya ta ƙare sai faɗa da zagin juna da suke yi, gida ya kasance dama Ilham ke gyarawa. Su Bilkisu ba sa ɗauke ko tsinke. Zubairu ne a saman mashin ana figa gudu da shi. Ya dawo daga kasuwa ya yo cefanen miyar taushe alayyahu a cikin leda. Rabi ya yi waje. Iska ta sa yana falau-falau. A ƙofar gidansa aka sauke shi ya shiga gida da murna yau ya yo cefane. Yana murna ya shiga ƙwalawa Anty Halima kira. Halima fito maza ga cefane. Anty tana fitowa ta karɓa da murna ta buɗe. Nan take ta fatalar da ledar ta ce amma an yi sakarai ragon namiji. Wannan ne zai ishe mu? Kalli fa kabewa guda 10 attaruhu kawai guda 5 sai ɗan alayyahu kamar gemun Malam Liman. Wallahi ba abin da zan yi da shi kowa ya kwana da yunwa lusarin namiji kawai. Zubairu ya miƙe tsaye ya ce Halima wallahi ki kiyaye ni. Na gaji da halinki. Ubanki ne ya fito daga lahira ya bani kuɗin? Kin san wahalar da na sha? Tsaki anti ta ja kafin ta rufe baki Zubairu ya kife ta da mari mai azaba. Tana ɗagowa ya ƙara kantsama mata wani. Kururuwa ta saki da ihu ta faɗa ɗaki da gudu, amma ya bi ta ciki kamar ya samu ƙaton gardi. Haka ya shiga jibgar Halima. Su Bilkisu suka riƙe Zubairu ta ko'ina. Suna jansa suna ba shi haƙuri amma ya ƙi haƙura sai da ya yi wa Halima lilis. Sannan ya haƙura ya fita. Anty Halima tana kuka ta ce za ka dawo wallahi za ka dawo ne ka same ni. Sai na sha maganin tauri.
Fuhu ta suri gyalenta sai gidan sarkin 'yan tauri na garin, wato Ƙaura Goje. Ba ko sallama ta faɗa gidan Ƙaura Goje tana kuka. Ya fito da adda da takofi gagariyo, jikinsa duk guru da layoyi, ya iske Halima tana kuka. Tana kuka ta ce wa matar Ƙaura, "Matsala ta shine gara na sha maganin ƙarfi wallahi yanda za mu dinga kafsawa da shi, dan ba zan ƙyale shi ba." Goje ne ya saki wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Zauna na baki magani. Haka nake son mace mai kamar maza, amma wannan banzai," ya furta yana nuna matarsa, ya ce ita ta ƙi sha. Saiwar wata bishiya da yawa Goje miƙa Halimatu, ya ce gashi wannan kullum za ki sha na tsawon sati ɗaya, amma kullum ba za ki yi kowace sallah ba har sati guda. Wani garin magani ya bata ya ce wannan a cikin ruwa za ki dinga zubawa kullum kina sha har ya ƙare, amma wannan za ki yi addinin ki ba matsala. Wannan ganyen ya bata ya ce wannan jiƙawa za ki yi a kwano da ruwa ki bar shi sai ya yi sati 3 a jiki sannan ki sha. Za ki ga yadda za ki tsumu wallahi, ko kiɗan tauri kika ji a waya an kunna sai tsuminki ya tashi. Duk wani ƙarfe ba zai ci ki ba. Idan ma ba kya son wanda zai hana ki sallah sai a canja miki da wani. Halima ta ce yauwa Goje, a bani wanda zan yi sallah ta ba matsala. Ba na son barin sallah akwai matsala. Karɓa ya canja mata wani kala ya ce wannan za ki iya yin addinin ki lafiya lau. Amma duk ranar da za ki fita daga gida ta baya baya ta baya baya za ki fita. Kina fita ta gaba to wani tsumin zai karye. Halima ta ce an gama Goje, na gode. Nawa ne kuɗin? Goje ya ce ke mace ce na bar miki kyauta. Godiya Halima ta yi sannan ta koma gida ta fara gudanar da shan maganinta. Bilkisu ta ce anti ke ana neman maganin boka ko malam, ke kuma na 'yan tauri kike karɓowa. Anti Halima tana shan maganinta tana cewa ƙyale ni Bilki, shine maganin rocket. Dan Allah anti kar ki kashe abban mu, cewar Rukayya ƙanwar Bilki. Murmushi Halima ta ce to ai dama ba kashe shi zan yi ba, amma zai ci ubansa da mai da yaji. Ke anti dan Allah ki bari, cewar Bilkisu. Kin isa aure Bilki, ki nemo miji, kin faɗa mini wallahi ba kya cas ba kya as. Anna kuwa bata sa an zana Ilham ɗin ba kamar yadda ta ce. Bayan kwana 2 ta kira Ilham ta sanar mata ta fasa kai ta aiki gonar. Ta ji Ilham ta iya tausa da girki ga iya aikace-aikacen gida. Ilham ta fi kowa jin haushi, ta tsani Anna, ba ta son zama kusa da ita saboda muguntar Anna. Gwara a kai ta gidan gonar. Amma ta ce ta fasa, abin bai wa Ilham daɗi ba. Yau Ilham makara ta yi ba ta fita ɓangaren Anna da wuri ba. Anna tana jiran ta har ta fusata. Ilham ta ci kwalliya cikin atamfarta yalo da baƙi, riga da siket, ta kafe ɗaurinta. Duk Hajiya Uwani ce ta ɗinka musu tare da koya musu kwalliya da ɗauri. Ta fito kenan daga ɓangaren su. Headphone a kunnenta tana jin kiɗa tana rawa da kanta, irin kiɗa yayi daɗin nan. Tana tafiya a nitse. Gate ta ga an wangale, motoci guda biyu danƙara-danƙara suka shigo gidan. Bayan sun yi fakin, ɗayar Mujahid ne ya fito a motarsa, ɗayar kuma Taufik ne direba ke tuƙa shi yana baya, ya ƙame. Sai da direba ya fito ya buɗe masa sannan ya fito. Yau Friday ya sha wata shadda mai tsadar gaske. Wata kala, ita ba green ba kuma ita ba light blue ba. Hannun links ne aka yi, yayi azabar kyau. Gashin nan ya sha gyara. Mujahid wani yadi ya sa mai kyau fari, ya yi kyau matuƙa. A hankali Mujahid ya ce yarinyar can Allah ya yi mata kyau. Ban taɓa ganin wacce take da kyau haka ba a ƙasar nan. Taufik ya ce na san ta. Na ganta ya kai sau 5. Ba ta gari ba ce, garari kawai take yi. Murmushi Mujahid ya ce na ga tana da ƙarfi da kuzari. Da ƙarfi ga ta da alama za ta yi shishigi. Ko ita za ka aura kawai. Baki Taufik ya taɓe ya ce ba ta da kunya, ni ba ta yi min ba, ba na son ta. Au dama wacce kake so kake nema? Na yi tunanin kawai a biya ta kuɗi ta yi maka aiki shi kenan a sallame ta. Taufik ya ce haka ne, amma wannan ba za ta yi wa Ummi ba. Mujahid ya ce ni ko wallahi na kamar Ummi za ta so ta. Taufik yana wani taɓe baki ya ce to ku gwada ku gani, ni ɗan kallo ne, kuma ya za a yi da Anna? Za mu san abin yi, cewar Mujahid. Ilham ta zo gab da su bata san me suke cewa ba. Ta cire headband ɗinta ta dukar da kanta kasa ta ce ina yini. Mujahid ne kaɗai ya amsa ta wuce wajen Anna abinta. Tana shiga Anna ta daka mata tsawa. Je ki waje ki kalli rana, yau za ki ji a jikinki.
Ilham ta ce, "To ƙanwar Fir'auna." Ta yi waje. Anna ta ce, "Ni kika zaga don uwarki?" Ilham ta leko da kanta ta buga cinya ta yi kwafa sannan ta fice. Anna ta ce, "Zan yi maganin ki yau ɗin nan." Wani ƙaton gardi mara imani Anna ta sa ya sami Ilham a waje. Tana zaune a inuwa abinta tana jin kiɗa. Kawai sai ruwan bulala ta ji ta ta ko'ina suna sauka a jikinta. Miƙewa ta yi zumbur da ihu, amma gardin nan ya riƙe Ilham gam ya zane ta tas. Sai da ya farfasa mata jiki sannan ya tafiyarsa ya bar ta nan. Tana ta cin uban kuka. Su Taufik ne suka fito za su tafi. Mujahid ya ce, "Lafiya ke kuma fa?" Anna ce ta sa aka zane ni, bayana ya faffashe, cewar Ilham tana shashshekar kuka. Rigarta ta ɗage ta baya ta ce, "Kalla fa ka ga. Abinka da farar fata sai ko wurin yayi jajir. Sai ko wurin yayi jajir. Fatar ta mai kyau Taufik wai shi ustaz har da rufe ido. Ya ƙi kalla, sai ma mota ya shige abinsa. Direba ya ja mota daidai setin Ilham. Taufik ya sauke gilas kaɗan ya jefo mata hankicif fari tas mai kamshi. Kuɗi ta gani 'yan dubu-dubu har guda 10 ya jefo mata again tare da ɗage gilas ɗin motarsa sama. Cak ta daina kukan ta ɗauki hankicif ɗin ta shinshina. Ta shinshina ƙamshinsa tare da kwashe kuɗin ta ɓoye. Sai ta ji wani sanyi da ƙwarin gwiwa. Ta miƙe tsaye ta ce, "Anna, wallahi sai na rama dukana a yau ba sai gobe ba. Ai ke ba ƙanwar uwata ba ce." Gadin ta shiga ta samo ta ɗanyar bulala mai kauri a jikin bishiya ta ɓoye a ɗakinta. Sai da ta bari cikin tsakiyar dare kowa ya kwanta yana bacci. Ta fito tare da lallaɓawa tana sanda har zuwa ɗakin Anna. Ɗakin duhu sosai, tana saman lafiyayyen gadonta tana kwasar bacci. Sai munshari take yi. Ilham ta tsaya akan Anna tare da ɗaga sandar iya ƙarfinta ta saita ƙirjin Anna ta kwaɗa mata sandar. Wani zullo da tsalle Anna ta yi. Ta gama firgicewa sai ihu take saki, ga duhu ba ta ganin komai. Kafin ta miƙe Ilham ta sake dagewa iya ƙarfinta ta buga wa Anna a gadon baya. Sai da fatar wajen ta ɗaye. Anna lalube ta fara yi a duhu tana neman agaji da ihu tana, "A taimake ni, ihu jama'a." Na uku Ilham ta dage tare da sake zabga mata a ɗan shamulallen ɗuwawun tsohuwar. Anna zafi ya gama ruɗa Anna, saman gadon ta faɗa tare da kifa cikinta a kai tana birgima da nishi. Sandar Ilham ta jefar ta waje a hankali ta lallaɓa ta koma ɗakinta. Tare da kwanciya tana cewa, "Ai wallahi dama na ce sai na rama, kaɗan kika gani." Kwanciya ta yi abinta bacci ya kwashe ta. Washe gari da rarrafe Anna ta fito tana ihu tana cewa ɓarayi ne suka shigo, 'yan fashi ne. Waya ta ɗauka ta kirawo ɗanta Baffa. Baban Taufik yana ɗaga ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Alo, ka turo min 'yan sanda, jiya 'yan fashi ne suka zo." Subhanallahi ya furta ya ce, "Amma dai ba su taɓa min lafiyarki ba." Kai dai bari, ai yaga yaga suka yi min, saura kaɗan suka rairaya ni. Subhanallahi, bari na turo Taufik. Sannan Anna, Allah ya kiyaye gaba, bari ga Taufik nan. Dukan ma'aikata 'yan gidan sun ji dukan da Anna ta sha sai murna suke yi. Suna cewa wannan ɓarayi Allah ya musu albarka. Haka ta sa wata dattijuwa mai mata shara da mofin ta gasa mata jikinta. Ta ce, "Amma ke baki iya gashi ba, ku kira min Ilham ta zo ta gasa ni." Ilham tana zuwa ta ɗebo ruwa mai zafin masifa ta sa towel. Anna tana gyarawa kwanciya a saman kujera tare da dasa ƙafa ta danne saman wuyan Anna yadda ba za ta iya ɗagowa ba. Sai ta jiƙo towel ɗin da ruwa mai uban zafi ta samu ta ɗanɗana wa Anna a kan raunin nata. Nan take Anna ta saki ihu daidai lokacin Taufik ya sallama tare da shigowa falon. Ya iske Anna daga ita sai siket na ciki a tuɓe, ƙirjin nan kamar silifas. Ilham ko a jikinta ta sa kiɗa da headphone a kunnenta. Ba ta ma jin kukan da Anna take yi, kawai wuta take manna mata ta ko'ina. Anna ta haɗa uban zufa tana ya isa haka, amma Ilham ko ji ba ta yi, kawai yi take yi. Taufik yana zaune ya harɗe kafa yana latsa katuwar wayarsa. A sace Ilham take kallonsa, shigarsa ta yi kyau. Kuma ta burge ta, ƙananan kaya su ne mishi azabar kyau. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.